Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah malam, menene hukuncin kasuwancin da ake, misali mutum ya ba wani miliyan 1 da yarjejeniyar cewa duk wata zai dinga bashi naira 30,000 a matsayin riba? Na ga ana irin wannan kasuwancin, amma abinda isa ne a shari'a ba irin wannan ake yi ba, domin irin wannan shari'a tana ba sa son algarar. Ma'ana mutum ba shi da kasuwa ba, akwai yiwuwar a baka din ka zo kuma kai kanka kasuwa ta yi me ta karye maka. To an saka kai kuma ka shiga me ga asara, ga kuma nemo wancan kuɗin. Shine abin da shari'a take tsoro, garar. Abin da ya kamata shine irin wannan kasuwancin ana yin sa ne a bisa aminci. Ka bani kuɗi, zan je in juya a kasuwa, in an samu riba ga yadda za ta kasance yanda kuka yarjejeniya. In ma an samu riba za a raba biyu, a baka rabi, ni kuma mai juya zan ɗauki rabi. Ko kuma za a samu riba a kasa uku, a sa uwar kuɗi ɗaya, ka ɗauki ɗayan, ɗauki ɗaya. Ko kuma za a yi riba a kasa biyu, ni biyu, kai mai kuɗi ɗaya. Duk dai yanda ike kun shaɗanta ya yi daidai. Kaga a nan wajen in an samu riba, to riba da aka samu haka za a yi. Hakan nan in an samu akashin haka, to akan riba za a yi. In an samu faɗuwa, shi ma akan wannan za a yi. Shi yasa irin wannan kasuwanci ana mun sa ne a bisa amana da amincewa, a bisa amana da amincewa. To amma wanda ake irin wannan, kamar akwai yankewa, dole ma za a sami wannan kuɗin. To kaga akwai garar kenan, an gane akwai garar, tunda ba abu ne wanda yake tabbat kai ko da ma siyan akwai tabbas a ciki, kafin kuɗin ma ya zo wani abu na iya faruwa. To amma samu ake ganin wannan akwai garar a ciki, shine ba a so kai wanda aka baka kuɗin ka fada a ciki, kuma ka fada a ciki. An gane ko? Ai kusan irin wannan kamar banki ne, zai baka kuɗi amma zaka kawo masa kaza, zai sa ma wani percentage na kuɗin zaka kawo. Sawa'un ka ci riba ba ruwansa, ka faɗi ba ruwansa, da yawa ka ci riba ba ruwansa, kaɗan ka ci riba ba ruwansa. To wannan abin ina wani shirkin yanzu haka ake, amma abin da yafi shine aminci ake nema a ciki. Abin da yasa mutane suke irin wannan kasuwancin shine rashin aminci ne. Wanda babu amincin, na baka kuɗin, ka je ka juya, an samu 10,000, ka zo ka ce 5,000 aka samu, ya za a yi na sani? Irin wannan kasuwancin shine wanda muke ake yi a da, har yanzu ma ana yi. Zan baka mota, mota ta ce ko babur ɗina ne ko adidi sauna ne, zan baka, kullum za kawo mun kaza. Ka yi ciniki ba ka yi ciniki ba, ni ba ruwana. Ka yi ciniki mai yawa, ka kurɓan babur, ka ɗauki lodi da yawa, ba ruwana. To shi ma irin wancan, irin wa'annan galibin cinikin shi ake yi a wannan zamanin. Me ya kawo ake irin wannan cinikin? Shine rashin aminci. Da aminci babu irin wannan cinikin. Ai wannan shari'a take so. Me aka samu, me yarjejeniya, rabawa za a yi, ko ka san ka yafi nawa, ko ka so na yafi naka, shine abin da ake yi.